Maimakon gwamna ya mai da hankali akan wannan 'yar shekara 19 da ta ce a magance 'yan bindigan, su ne suka dame shi. Ita ce ta dame shi, ita ce ake Security Council meeting a kanta, ita ce ake ɗaukan kotu daga wani guri a kai wani guri don a yi mata shari'a. Kuɗin mutanen Sokoto ma yanzu nawa aka kashe akan Security Council ɗin nan? Ka je ka ga nawa aka bayar kuɗin taruwan Security Council ɗin, nawa aka kashe a gurin Security Council ɗin, nawa aka biya per diem na Security Council ɗin. Sannan wannan zuriyar da ake na kotu, nawa gwamnatin Sokoto take kashewa akan kuɗin? Saboda me? Saboda 'yar Sokoto ta ce akwai rashin tsaro a Sokoto, gwamna kai abin da ya dace, kai abin da za ka yi.
Wato bayan an saki Hamdiya an bar ita beli, sai aka ba Hamdiya tana tafiya a cikin garinsu, aka make ta ta suma, aka shaƙe mata wuya da abin shaƙewa, waya ce ko na kamar haka, wanda sai ta yi awa da awanni a nan har Allah ya kawo mutumin da ya zo ya.
Da farko ni ban ga abin da yarinyar nan ta yi da ba daidai ba da ya kai a yi irin waɗannan abubuwan da aka yi. Wallahi abin da zai baka mamaki, barista.
Akalla dai ya zama.
To bismillah.
Ni abin
Ai ba wanda formally ya zo mana.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wata ranar ta Lahadi, daren Litinin, yau ranar 18 ko 19 ne, ranar 19 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan Januwari, wato watan Janairu kenan, shekara ta 2025 miladiya, haihuwar Annabi Isa idan lissafin ya inganta. Kuma kamar yadda 'yan uwa suka gani a sanarwar da ta gabata, muna da maudu'ai guda uku a yau, sannan muna da baƙuwa. Baƙuwar mu Hajiya Zainab Ahmad Binti Hijazi ta riga ta shigo, kuma kamar yadda kuka sani za mu tattauna da ita ne akan maudu'inmu na farko, wato barazanar da Hamdiya Sidi take fuskanta a Sokoto. Bayan wannan muna da wani maudu'in mai muhimmanci, shine tattaunawa akan matsayar gwamnoni, musamman gwamnonin arewacin Najeriya, akan wato ƙudurin harajin ko kuma ƙudurorin harajin da shugaba Tinubu ya gabatar, wanda ya jawo ko kuma suka jawo kace na ce shekarar da ta gabata, musamman wajen ƙarshe-ƙarshe. Sannan maudu'inmu na uku ya shafi halin da ake ciki a Gaza ne, a yankin Falastinu, inda wato aka samu wato kamar yarjejeniya na tsagaita wuta tsakanin gwamnatin Isra'ila da kuma wato Hamas. Waɗannan su ne maudu'anmu, kuma kamar yadda na ce, Hajiya Zainab Binti Hijazi kuna ganin ta riga ta shigo. Muna kuma tare da Barista Abba Hikima, shugaban gungun lauyoyin AA Hikima Anko, da kuma edita Jafar Jafar, wanda shi ke wato jagorantar gungun jaridun Daily Nigerian. Kuma a gurguje, ba tare da mun ɓata lokaci ba, za mu fara da maudu'inmu na farko. Hajiya, barka da shigowa.
Barka ka dai, ina yinin ku?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Hajiya, mun san cewa wato ke ce mutum ɗaya wadda ta tashi ta yi tsayuwa tsayin daka don ta tabbatar da cewa ba a cutar da Hamdiya ko kuma an ci gaba da cin zarafinta ba. Kuma mun san kin yi taimako da dama kala-kala, wanda waɗansu su za mu iya faɗa a nan, waɗansu ba za a ma iya faɗansu ba saboda yanayin tsaro. Amma wato mun san cewa barazanar da wannan baiwar Allah take fuskanta bai tsaya a cin zarafin da aka mata da farko na tura 'yan daba da aka yi suka kusa kashe ta, sai da suka sumar da ita suka batta a shaƙe, da kuma wato abubuwan da aka yi mata ba, kuma bai tsaya a kai kotu da aka yi aka gurfanar da ita gaban shari'a, ko da yake mu muna ganin bata aikata laifin da doka take ta sani a matsayin laifi ba. To barazanar a fahimtar mu bata tsaya a nan ba, kuma ganin ci gaba da fuskantar barazanar da take da kuma tattaunawar da muka yi makonni 2 da suka gabata, muka ɗan taɓa maganar, muka ga dacewar yau mu gayyato ki, ki yi mana bayanin waɗansu daga barazanonin, ko da baki kira suna ba, kuma wato saboda mutane su fahimci halin da ake ciki da kuma yanayin da ake ciki a yanzu.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato da farko ni abin da ya fi ɗaure min kai a rayuwa shine a ce babban mutum, wai gwamna, kana rigima da 'yar shekara 19, 19, kwanan nan ta cika 19 ma. To da farko zan fara da abubuwan da suka faru da mu a Sokoto zuwanmu. Wato abin da zai baka mamaki shine bayan mun je Sokoto rana.
Kan miki katsalandan, Hajjaju. Ina ga zai fi kyau ki fara daga abin da ya faru har abin da ya kai ga ma intervention ɗinki a shi abin kafin zuwan Sokoto, misali, a taƙaice.
To, na gane. Wato abin da ya faru, barista, lokacin da na samu labarin halin da wannan yarinyar take ciki. Ina ga kai kanka kaga wannan cigiyar da na yi a Facebook cewa ina neman wanda ya santa. To a nan ne Allah ya haɗa ni da wasu suka ce sun santa. Na yi ƙoƙari na ce a yi ƙoƙari a haɗa ni da ita. Aka ce suna kotu, amma in sun fito daga kotu za a haɗa ni da wannan yarinyar. To, to cut the story short dai, a lokacin an ce an tura ma a sake kama ta. To sai na ce guda ɗaya da Allah ya taimaka min ya yi ƙoƙari ko ta mota ne a fito min da ita. Sai na aika musu da kuɗi, suka ɗauko yarinyar nan ya kai ta gidan shi ta kwana. Da asuba suka bar Sokoto. Ba su iso garin nan ba sai kusan ƙarfe 9 da wani abu na dare. Misali, lokacin da aka kawo min yarinyar nan, abu na farko da na kula da shi, wato ba ta cikin hayyacinta kwata-kwata. A firgice take, barista, a firgice yarinyar nan take, da alaman ta sha wahala. So na ɗauke ta na kai ta gurin yayana, ɗan uwana, ordinary president. Ya karɓe mu hannu biyu, ya yi airing program ɗinta, ta faɗi abubuwan da aka yi mata. To matsalar farko da na fara fuskanta shine rashin bacci, wanda kai shaida ne ko a Sokoto. Yarinyar nan, edita, ba ta iya bacci, ba ta iya bacci. In yanzu aka buga ƙofa, wallahi za ta zabura ta zura da gudu. That is how bad it is. Har yanzu nan da nake yi maka magana.
Tana buƙatar psychological assessment, ina ga wata
Sosai.
Yanzu da muke magana nan, da wani zai zo ya buga ƙofa, in Allah yadda zaka ji ihunta. To me ya kawo haka? To wannan shine farkon yanda na fara da wannan yarinyan. A lokacin akwai waɗanda suka taimaka suka tura mu gurin wata likita psychologist. Muka je muka ganta, ta yi assessing yarinyan, ta ce to bayan nan ya kamata ta fara ganin psychiatrist, wanda har yanzu Allah bai ba mu ikon mu nemi psychiatrist ɗin nan da zai ganta ba. To wannan yarinyan tana da problem in the sense that wato sun riga sun firgita ta, sun riga sun ci zarafinta, sun riga sun sa ta ta fita daga hayyacinta, that ni a tunanina yanzu ba ƙaramin aiki ba ne zai sa yarinyar nan ta dawo daidai yanda ake buƙata. Wallahi kaga dai tun da yarinyar nan ta zo gidan nan, to wallahi Jafar, ba ma bacci, edita. Har yau tun da ta dawo gidan nan ban ƙara samun baccin awa 5 ba a rayuwata, har rana mai kamar ta yau.
Ki da kanki?
Ni da kaina. Saboda da farko za ka ga ta tashi ta yawo a cikin gida, the next abin da za ta yi, za ta yi ta buga kanta a jikin bango. Sai dai ka ji bango kum kum kum, tana buga kanta a jikin bango. Sai na je na kama ta na zaunar da ita, the next thing sai jikinta ya fara karkarwa. Noise yanzu kaɗan aka yi za ta firgita. To ya za ka yi shari'a da wannan yarinyar? Duk zaluncin da suka yi mata bai ishe su ba? Duk wulakanci da tozarcin da suka yi mata bai ishe su ba? Saboda kawai giyan mulki tana kwasan shi.
Saboda kawai yana tunanin ba lahira.
Na'am.
Ya kamata mu tuna wannan mutumin cewa kafin a yi mulki irin nashi an yi Fir'auna, an yi Hamana, an yi ma kafiran da gaba ɗaya ma ba su yarda da Allah ba da manzan Allah, balle shi karan kaɗa miya.
Hajiya, tun da farko bari mu ɗan koma baya kaɗan. Tun da farko ke me ya ja hankalinki ne har kika nemi wato cewa wato kika nemi wato a fito da ita baiwar Allah nan? Me ya baki tausayi ko ya ja hankalinki game da abin da ya faru da ita?
Wallahi barista, ni abin dama ni na saba irin wannan, da na ga ɗan yaro a cikin matsala in kwaso shi. Ni ba yau na fara ba. Tun ina ƙarama babana zan ɗebo mishi 'ya'yan mutane in kawo in ce, "Allah sarki, biya musu kuɗin makaranta." Ni dama haka halina yake. Amma dai abin da ya ja hankali na a lokacin da na ga mutanen nan sun fito suna cewa wai ta ci zarafinsu, a bi musu hakkinsu, wane ne wane ne ɗin nan, sai na ga waɗanne irin dabbobi ne ma Allah ya aje a wurin nan. Ko bayan ta yi wannan maganan, so nawa 'yan fashi suka shiga garinsu, so nawa?
To Hajiya, ko da yake su waɗannan mutane da kin ga yadda suke magana, kin san ko an tsorata su ne, wato da ƙarfin gwamnati an sa su su faɗa abin da suka faɗa dole, tunda akwai maganganun da suka yi da barista ma ya je kotu, har su kansu shaidun da ta zo aka fara musu tambayoyi ta tabbata ba gaskiya suka faɗa ba. Kamar ai akwai abubuwan da ya zo yake cewa shine abin nan mai garin garin, daga baya yanzu ya da ya ce limami ne, to daga baya ma yanzu ya da ya ce shi mataimakin liman ne ma, ba ma liman ba ne a garin. To kin ga irin waɗannan, kar kai mamakin tsorata su aka yi. To amma Hajiya, abin da nake so in dawo, wannan halin da take ciki na buga kanta a jikin bango da kike magana, da wato bari da jikinta yake, da gudu da take idan ta ji surutu, da kuka je gurin psychologist ɗin da kuka je, masaniyar da kuka je na sanin halayyar ɗan adam, me take, wato kamar me ta nuna muku cewa ya jawo wannan halin da ta shiga ciki? Me ya kawo wannan firgici? Dama can haka take tana karama ko dai abin abu ne?
A'a, ba haka take ba. Bayan sun yi magana, tunda ka san ni na dinga musu tafinta, bayan ta gama jin abubuwan da suka faru da yarinyar, ta gaya min, ta ce tana ganin ta yi going through trauma ne, kuma trauma ɗin yana nan a jikinta, that dole sai an nema mata psychiatrist.
Naji.
Abubuwan da suka wannan shaƙetan da aka yi aka yadda ita an ɗauka ta mutu na daga cikin abubuwan da suka yi contributing. Kuma abin da ma zai ƙara ba, da ta gama wannan, the next thing sai zazzaɓi ya rufe yarinyar nan. Wallahi wannan tun da ta zo gidan nan abin da muke fama da shi kenan, barista. Babu ranar, har yau ban ƙara baccin awa 5 ba a rayuwata.
Naji. To Hajiya, sai kika ce in kuka je Sokoto, na san masu kallon mu da sauraron mu za su san cewa hoton da barista Abba Hikima ya saka na zuwa kotu da ke a jiki, wato da ke ake zuwa duk lokacin da aka je kotu a Sokoto. Abin nan kamar wato waɗanne barazanoni ne kike cewa kun fuskanta a Sokoton zuwan?
Ai abin da zai baka mamaki da yarinyar nan ko, wallahi ba za ta yadda ta fita daga nan zuwa bakin gate ba ba tare da ni ba. That is how bad it is. Ba za ta yi ba.
Saboda tsoron da take ciki, firgicin da take ciki.
Wallahi I wish zan iya muku recording da daddare in ta fara zaryan nan, da next thing zaka ji ana kuma kai a bango, kum kum kum, sai na zo na riƙe ta.
Da matsala.
Wannan ba zalunci ba ne?
Kuma wato abin da wanda ya jefa ta cikin halin nan, mai yiwuwa shi ma yana da 'ya'ya shekara 18 in ko 19 wanda yake gani yana so
duk abin da Allah kuma ya yarda da yake ganin cewa wai ta yi misali da matar shi ko da 'ya'yan shi, shi yasa yake jin haushi. In Allah ya yarda kuma sai an yi wa nashi. Ai duk abin da kai wa dan wani ka jira kai ma. Ai biki ne. Ai biki ne, sai an rama maka shi. Ko yau ko gobe ko jibi.
To Hajiya, ci gaba yanzu, yi mana bayani akan wato barazanar da kuke fuskanta a Sokoto, wanda har shi barista Abba Hikiman dole ya nemi kotu ta bada 'yan sanda masu riƙe da makamai, wato makamai su dinga kare ku idan kuka je kotu? Me ya faru?
Wato abin da ya bani mamaki a wannan zuwan da muka yi Sokoto. Mun dawo daga kotu. Mun shiga, muna ƙoƙarin mu shiga wato wing ɗin da muka sauka a hotel. Sai wani ɗan gajeren mutum ɗan firit kaman kashin tsoro. Sai ya zo ya ce, "Hamdiya, DSS suna son ganinki."
DSS
Sai na ce, eh, haka ya ce mana. Sai na ce, "DSS kuma?" Eh, yallaɓai ne yake son ya ganta. Sai na ce, "A'a, ba wanda zai ganta sai tare da ni. Duk wanda yake so ya ganta ya zo through me." So da jikinta ya fara karkarwa, ta fara shaking. Sai wanda ya kawo mu, sai na ce mishi, "Shiga da ita mota ku tafi, ni bari in je in same su." Wato abin da zai baka mamaki, ɗakin da na je is opposite ɗakina, kawai staircase ne ya raba ɗakina da ɗakin.
Kamar su waɗannan mutanen hotel ɗin da kuke suka je su ma suka kama ɗaki kenan da ta zo suka da ita.
Eh.
Na'am.
So da na shiga, na tara an sa kujera tana kallon gado, aka ce min in zauna, na zauna. "Hajiya, ya kika shigo da zafi ne? Mu fa ba faɗa muke yi ba." Na ce, "Ni ma ba faɗa nake yi ba. Ni fa ɗan uwanki ne." Na ce, "Ta yaya? Ni ba ɗan uwana da ban sani ba gaskiya. Duk ɗan uwana na san shi, ko na karo ne na titi na san shi."
Kake da kalan dangin dai.
Eh, ko na kalan dangi ne na san shi gaskiya, ina da su da yawa. Saboda haka nan sai ce abin da ya sa suke so su ga yarinyar nan, wato su sun isa da gwamna kuma suna so su shiga a yi sulhu. Sai na ce mishi, "To ai maganar sulhu sai nake ganin kamar is too late."
Kaga wannan subtle barazana ce.
Sai na ce, "Kwarai da gaske tana nan." Na ce, "Za a kashe ta ne?" "A'a, mu ba ma kisa. Kuma ba ma ke ce kanwar wance ba?" Na ce, "Duk ni ce, amma ita wannan she's her own person and my own person. So we are two different people, even though uwa ɗaya ta haife mu, uba ɗaya ya haife mu, ita daban ce, ni daban ce." To su yanzu abin da suke so, dan Allah dan Annabi, ba wani abu ba ne, so suke a yi sulhu. Za su je su samu gwamna akan maganan nan, in mun yadda za a yi sulhu. Na ce, "Ku je ku same shi, in kun same shi ya ce yana so a yi sulhun, sai ku dawo ku neme mu." To suna so su yi magana da Abba Hikima. Sai na ce, "A'a, ba za ku yi magana da Abba Hikima ba tukuna. Ku fara zuwa tukuna, in ya yadda a yi sulhun sai ku dawo, sai mu haɗu da Abba Hikima, in ya so sai a san abin da za a yi." To cut the story short dai, haka suka yi ta surutansu, suka karɓi nambar wayata, suka bani nambobinsu. Na ce musu to. Na tashi after about an hour plus. Sannan na koma na je na samu barista. Kuma abin da zai baka mamaki, har yau ɗin nan ba su ƙara neman mutane ba. Har yau. Ɗazu na yi ƙoƙarin kiran guda ɗaya a cikinsu. Wai ai har yanzu bai samu ya ga gwamna ba, amma in ya ga gwamna zai neme ni. So kaga maganar banza ce.
Haka. To barista, bari Hajiya zan ɗan je gurin barista Abba Hikima kaɗan ki ɗan numfasa sai in dawo gurin ki. Barista, me ya faru ne a kewayen kotu da har ya sa sai da kuka nemi kotu ta ba da 'yan sanda masu riƙe da makamai domin su kare ku duk ranar da aka je kotu? Kuma ganin cewa kotu ta ba da wannan neman, yana ga har ita kotun ta yadda akwai barazana. Mecece me ke faruwa wato a kewayen kotun ne?
To malam, kamar yadda ka sani, Hamdiya abubuwan da suka same ta wato sequence ne. Farko dai mun san an ji har cikin gidansa an kama ta ta ƙarfin tsiya. Mun san abubuwan da aka mata na cin zarafinta da dukanta da sauransu. A bayanan da muka yi a satin da ya wuce, wasu sun ɗauka da muka ce an ci zarafi wai kamar an mata fyaɗe kenan. Ba a yi ma Hamdiya fyaɗe ba.
Amma dai an yi barazanar yi mata, kuma har an sa wato wani ya tashi ma ya yi mata fyaɗen a gabanta, kuma wanda aka saka ɗin nan wato ƙanin, wato mijin ƙanwata ne. Bayan wannan
Barista, irin abun nan dai da su Bello Turji suke yi.
Irin wannan abu da
Kama mutum dan Allah, edita, wai fa jami'in gwamnati ne yake abin da su Bello Turji suke yi, su Dogo Gide. Su tare mutane akan titi, a kamar kaji an ce uba sai yayi zina da yarsa ko kuma a kashe shi.
Malam, ai babu mamaki.
Wai mijin yayarta aka sa ya mata fyaɗe a gaban kowa.
Malam,
Wai din Hamdiya ta ce 'yan bindiga suna yi wa mata fyaɗe, ba sa musu fyaɗe ne? Edita, ba a nan kai baka yi hira da iyayen yaran da aka ɗiba daga makaranta aka musu ciki ba? 'Yan FGC ɗin nan. 'Yan birni a nan ba mu yi hira tattaunawar yaran da aka ɗiba 'yan makaranta
Sosai, mun yi duka da iyayen
ana musu fyaɗe a musu ciki ba?
To magana ma a ce ba a yin fyaɗen nan ma ai magana banza ce, edita.
Kwarai kuwa.
Shi kan shi ya san gangan yake, shi gwamnan. Shi kan shi ya san gangan yake yi.
To yanzu
Ni ban taɓa ganin mutum irin wannan gwamnan ba fa, ni zan kwance mishi a nan gurin.
Yi haƙuri Hajiya, bari barista.
Ɗan yi haƙuri Hajiya, za ki dawo, ai za ki dawo.
Barista, ci gaba.
To wannan shine wato incident na farko, abin da ya faru na farko, wato na abin da aka ma Hamdiya. Bayan wannan an kai ta kotu. Alƙali ya ba da Hamdiya beli, domin abin da ake zargin Hamdiya da yi laifi ne da is ordinarily bailable, laifi ne wanda kana zuwa za a ce an ba da kai beli. Saboda haka abin da kotu ta yi daidai ne. To wannan abin ne bai musu daɗi ba, domin sun yi alwashin sai sun kai ta gidan yari. To amma kuma dama akwai wani ai separation din tsakanin ɓangaren shari'a da ɓangaren gwamnati da ɓangaren majalisa. So alƙali shi kuma da ya zo sai abin da yake ganin shine a fahimta sa adalci. Kuma lokacin da wani abin ko lauya babu a case din. Kawai kallon abin da ya faru ya yi abin da na ɗaya kenan.
To kai kan yi haƙuri barista, ina ta katse ka, kai kana cikin case ɗin ba za ka iya ba, amma mu dole mu yaba alƙalin nan.
Bayan an yi wannan
Saboda ya yi abin da ya dace na adalci, dan da ba daidai ba za mu zo nan mu ce abin da ya ba daidai ba ne. Kuma na tabbata ko da shi wannan alƙalin bai faɗa ba, yanzu haka shi ma yana fuskantar matsin lamba daga gurin gwamnatin Sokoto, me yasa ya ba da belin nan ko kuma ya karya belin nan. Saboda haka
To wallahi abin da barista, abin da nake zargi kenan. Tunda ba rami me ya kawo rami, wanda ya mata shuwati a kotu fa shi kan shi ina tunanin ana masa barazana.
Za mu
Za mu dawo kan ki Hajiya. Ci gaba barista, kawai na so in tsaye da kai ne don mu yaba alƙalin dan abin da ya kyauta, kuma muna kira gare shi ya ci gaba da tabbatar da adalci a wannan shari'ar. Ci gaba barista.
To kar su karɓa case ɗin daga hannun shi ko muna.
Eh, za su iya.
Zan kaddara bana nan domin a matsayin na lauyan da yake wakiltar.
Eh, ai shi yasa na ce kai ba za ka yi ba, amma mu kaga mu duk ba ma
ba ni a wannan kiran da wannan yaban, ba ni a ciki gaba ɗaya.
Haka.
To saboda haka wato abu na gaba da ya faru shine wato bayan an saki Hamdiya an bar ita beli, sai aka ba Hamdiya tana tafiya a cikin garinsu, aka make ta ta suma, aka shaƙe mata wuya da abin shaƙewa, waya ce ko na abu kamar haka, wanda sai ta yi awa da awanni a nan har Allah ya kawo mutumin da ya zo ya cece ta. Ba ma son ƙara ba da wannan labarin, wannan ma jama'a sun san shi. Sannan kuma aka yi ta alwashin cewa sai an kashe yarinyar nan, kuma dama tun kafin a mata a wannan a bige ta aka yi wani alwashin cewa sai an kashe ta. Su wa'annan mutane suka ce su ne ajalinta. Kuma mutumin nan jami'in gwamnati ne, amma ko karatu bai iya ba, ko sunan dokar da ta ƙirƙiri aikinsa bai sani ba. Layi ɗaya muka ce karanta mana, layi ƙwaya ɗaya kasa karantawa. Kuma wannan wai shine wai second in command a garin, a local government ɗin. Ta yaya mutumin da bai san ko doka ɗaya ba, bai san bambancin indictable da non indictable offenses ba, bai san kowace irin doka mai governing aikinsa ba, ta yaya kuma jami'in doka ne? To ta yaya wannan mutum ba zai yi ba daidai ba? Saboda haka sun yi abubuwa da dama wato na rashin sani da jahilci da wato abubuwa da dama na rashin imani da alwashi kala-kala. To kuma bayan wannan akwai abin da ba za mu faɗa a nan gurin ba domin kiyaye sirrin wanda suka gaya mana. Amma abu ne sananne duka a tsakaninmu nan waje cewa ita kanta Hamdiya har abinci an bata mai guba. Wanda ba za mu faɗi abin da ya faru ba, amma an bata abinci mai guba, Allah ya hana ta cin wannan abincin. Bayan an bada abincin da ta ci abincin nan, aka zo aka hana ta cin wannan abinci.
Mistake ɗin da ta yi shine da ba ta taho da abincin domin mu yi amfani da shi a matsayin hujja ba. To saboda haka irin wannan abubuwan da kuma yanda irin wannan abun da ake kamar na ana trailing mutane, ana bin mutane duk inda suka bi. Mun shiga hotel an bi mu, ka tafi hanya ka zo ka ga mutum ya zo ta maka barazana, yana kallon ka wani bijari bijari. Sun tafi canja waya ko SIM card, mutum ya zo ya kwanta a gurin canja waya, yayi kamar bacci yake yi. Daga kwanta, daga zaman su, mutum ya zo ya kwanta a gefen sai ce wai bacci yake, minti 1 ya fara bacci. Yana fakon. So duk abubuwan da muka sani na sirrika wanda suke tabbata mana cewa ana bibiyar rayuwar yarinyar nan da mu kanmu wanda muke kare wannan yarinya. To tunda wasu daga cikin wannan abubuwa ne na sirri, to wannan abun da kuma muka zo kotu muka ga cewa babu kowa a kotun nan na tsaro. In muka zo kotu kawai daga mu sai su. In kana hotel, akalla ka san ka cikin hotel ɗinka. Mutum is relatively safe.
Barista, bari in ɗan shigo in tuna maka. A hotel ma, in ka tuna, akwai wanda ya tare mu a hotel. Wannan mutumin da ya zauna a reception. Ka tuna shi?
Eh, so na tuna, na zo na same ku, eh. To wai shi na ce ai dama wato relatively safe ba shi ma a hotel din ba wani safety kirki ba ne, kawai dai magana ce ake da cewa akalla kana ba a waje kake ba dai kamar tsirara haka.
Ba fili kake ba, kamar wanda yake cikin mota ne da wanda yake kan babur.
To kuma an tabbatar mana cewa abin da yarinyar nan ta yi ba a yin sa. An tabbatar mana cewa akwai lauyoyi da dama da ya kamata a Sokoto su case nan ba su yi ba, saboda suna ganin cewa ba case ba ne da za su iya shiga. Saboda haka mu da muka ga za mu shigo wannan abu daga wajen Sokoto, mun zo Sokoto ba mu san dawan garin ba, ba mu san ina ba a gari. Ni na fi shekara 20 da ban je Sokoto ba. Saboda haka mun tashi mun zo wannan gari wanda wannan abin da yarinyar ta yi ba a yi. Kuma yarinyar nan sai da aka yi wato security council guda meeting akan Hamdiya.
Security Council.
Meeting. To saboda haka yarinya take da wannan da ta shiga cikin ran shugabannin wannan gari.
Shi fa Security Council meeting, Malam Abba, shine wanda ake yi da gwamna da attorney general da brigade commander da kwamishinan 'yan sanda da
DSS.
Da DSS director. Da duk wani abu, duk wani wata hukuma mai sa kayan sarki da ke jiha, da su ake wannan meeting. Shine
Wato edita, cewa za ka yi duk kahirin da ya kai kahiri a ɓangaren tsaro da ɓangaren doka za a tara su a yi security.
akan
Kaga edita, inda ake security council, kamar harin da Lakurawa suka kai a nan, wato suka kashe mutane, ko na Sokoton na karamar hukumar Gudu ko na jihar Kebbi, irin wannan ake wa security council meeting. Ko edita, a zo a ce an yi meeting a security council meeting akan an ɗebi mutum 60 ko 70 a Sokoto, ba akan wannan yanzu shi gwamnan Sokoto yake yi ba, a akan Hamdiya yake yi. Ɗan shekara 18 da ta yi bidiyo take cewa, "Gwamna, ka ji tsoron Allah, mutanen da ake kashewa a Sokoto Allah zai tambaye ka, baka mai da hankali yadda zaka mai da hankali da 'ya'yanka aka taba ko matarka ba." Na ga wani yana comment yana cewa wai ai ta yi rashin kunya da ta yi kwatance da matar gwamna da mamar gwamna, mahaifiyar gwamna. Na saurari dukkan bidiyon Hamdiya, ban ji inda ta yi kwatance da mahaifiyar gwamna ba. In akwai wannan, ko mu za mu ce ta yi rashin kunya, bai kamata.
In ta yi kwatance da maman shi, matar shi daban take da sauran mata.
Ba mata ake magana ba, mahaifiyar shi suka ce. Na ce ko na mahaifiyar shi sai dai mu ce ta yi rashin kunya, amma a doka ba.
Iyayen wa? To iyaye nawa, iyayen talakawa da ake kama su ma iyaye ne ai.
Su ba iyaye ba ne?
Iyaye ne ai. Ai uwa ba ta fi uwa ba ai.
Yawwa.
Ai uwa ba ta fi uwa ba ai.
Ci gaba, barista, sorry.
To a taƙaice abin da nake so
ya bari barista ya numfaso sai in dawo kanki na.
Idan aka haɗa wannan abubuwa da muka lissafa da waɗanda ba mu faɗa ba saboda kiyaye sirrin waɗanda suka ba mu maganganu, wannan ya sa duk sanda muka je wannan kotun muka ganta ba kowa, wato ba don case ɗin mu kaɗai ake ma a kotun, domin ita kotun, kamar nake so a fahimta, kamata yi a ce wannan kotun tana zama ne a Wurno. Shi kuma Wurno wato local government ne can wajen abin nan. To ɗauko wannan kotun aka yi musamman daga can aka dawo ita cikin garin Sokoto, domin tafiya ce mai nisa domin aiwa Hamdiya case. Saboda haka duk ran da wannan kotun ta zauna a nan, case ɗin mu kaɗai ake yi. Shi sa a zaman mu na ƙarshe awa 5 muka yi muna yin wannan shari'a akan wannan yarinya Hamdiya, wadda kamar da ake faɗa ba ta fi kwana da ta shiga shekara 9, shekara 19. To saboda haka wannan ne yasa da muka
duba ba wani laifi ba ta aikata ba.
Ah, malam, yanzu maganar da ake yi na cewa Wato Hamdi, wato take cewa inda 'ya'yansa ake wa haka ko yanzu malam, shugabanni na gwamnoni da abin nan, kowa ƙoƙari yake neman wa ɗansa mafita. Da za ake gaya min cewa shi Aliyu Magatakarda Wamakko yana neman ma ɗansa wato mukamin babban DG na Northwest Development Commission, yana so a zama ɗansa aka ba mu wannan DG ɗin. To kaga wannan ai zaka ga kuranta wannan da misali na cewa wato wani mutum ne babba da yake da dama yake ƙoƙarin nema wa ɗansa mafita. So idan Hamdiya take tana cewa shi wannan Aliyun, wanda shi kuma yaro ne an tabbatar ga Wamakko misali, ka duba ka ga cewa inda 'ya'yanka ne ake ma wannan abu, yaya za ka yi? Ga misali na kusa da su iyaye, abin da suke wa 'ya'yansu gashi can suna neman musu aiki. Su kuma wa'annan da sauran abubuwa na kai su ƙasashen waje su karatu, duka da kowa ya san abubuwan da gwamnatin Najeriya suke, ba wai shi kaɗai ne misali, kowa an san abubuwan da suke. Amma at the same time su kuma 'ya'yan wasu, wanda wasu ma sun yi jikoki da wasu daga cikin irin wannan mutane, gashi nan su kuma suna azabtar da su da shari'a akan abin da ba dai, akan abin da kuma ba haƙƙin su, akan abin da kamata a ce an ɗauki kambi wato na girmama an ba Hamdiya. Domin in ka duba videos ɗin da ta bi ta yi da abin da ta yi na jarumta, wallahi ya kamata a cire yarinyar nan hula, domin ta yi abin da mazaje suka kasa yi.
Ya sa na cire ta, barista.
Ni ma na ce ta akara maka Allah.
Ni dai ba zan cire hijabi ba.
A karki cire, hajiya.
Da Malam Naziru ba mu zo da hular ba da mu.
To saboda haka maganar da ake yi kenan, wannan yarinyar champion ce, wannan yarinyar jaruma ce, gwarzuwa ce. Kuma Gwarzuwa shekara ta a 2024 da ta wuce.
Sosai.
Domin bayan na yi magana ita, na ƙara jin abin da ke cikin ta, wallahi wata irin burning desire ne, wani irin burning passion ne a cikin ɗan yarinyar nan na kawo canji. Tana cikin wannan fa bala'in fa, amma wallahi ba ta ba malam. Take cewa an fa ƙara kai musu hari fa, yaran nan fayin suna cikin kaza kaza fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin abin da ake cewa wato imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da ke so wa kansa ɗin.
Sosai.
Wallahi tana gaya min wannan abu, ina ganin yarinya, ina cewa wannan yarinya kina cikin bala'i baki fita ba, amma har yanzu kina nan kina kallon abin da wasu suke ciki. To kaga wannan imani ne. So ni yanzu ba zan yi wai kira akan wai gwamnatin abin nan wai akan ta janye case ba ko ka ta janye. Muna yin case kuma a kotu da hujja ake amfani. Amma lallai muna ƙara tabbatarwa cewa duk abin da ya samu Hamdiya Sidi Sharif ko kuma wani daga cikin mu, ko Hajjaju ko ni da muke kiyaye, da muke ƙoƙarin kare wannan yarinya, to people should hold Sokoto government responsible.
Responsible, exactly.
Rike su da responsible. Ko menene? Saboda me? Saboda wato abin da ake yi.
Kar ma a ce abin nan Sokoto government, ai wato gwamna abin nan Ahmad Aliyu za a kama personally responsible. Ba ma a ce wai maganar gwamnati ba, shine personally responsible. Da shi ta yi misalin nan kuma wato ba barista ba a kanta aka fara misali da ɗa ba, saboda shi uba ba abin da yake so irin ɗan shi. Shi yasa za a ga a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi misali ya ce da yarsa ce ta yi kaza ma zai yi kaza, dan ya nuna cewa ɗan uba fa ba abin da yake so kaman ɗa. Kuma dan an yi misali da ɗanka an ce da ɗanka ne abu kaza ya faru da shi za ka yi kaza, ba cin zarafinka aka yi ba, kuma ba mummunan fata aka yi ba. In kuma ma cin zarafin ne ko mummunan fatan, bai kai abin da Lakurawa suke a Sokoto yanzu ba, bai kai abin da 'yan bindiga suke a Ɗan Isa, a ƙaramar hukumar Gudu da ƙananan hukumomi wajen guda 10 na Sokoto wanda ƙauyukansu suke cikin tashin hankali ba. Maimakon gwamna ya mai da hankali akan wannan 'yar shekara 19 da ta ce a magance 'yan bindigan, su ne suka dame shi. Ita ce ta dame shi. Ita ce ake Security Council meeting a kanta. Ita ce ake ɗaukan kotu daga wani guri a kai wani guri don a yi mata shari'a. Kuɗin mutanen Sokoto ma yanzu nawa aka kashe akan Security Council ɗin nan? Ka je ka ga nawa aka bayar kuɗin taruwan Security Council ɗin, nawa aka kashe a gurin Security Council ɗin, nawa aka biya per diem na Security Council ɗin. Sannan wannan zuriyar da ake na kotu, nawa gwamnatin Sokoto take kashewa akan kuɗin? Saboda me? Saboda 'yar Sokoto ta ce akwai rashin tsaro a Sokoto, gwamna kai abin da ya dace, kai abin da za ka yi.
Sosai. To barista, Ka san abin da zai baka mamaki, bari in ɗan taɓo wata magana.
gama da shi, na'am. Na'am.
Wato tikiti ne aka siyar mana. Aka saka mana a jikin tikitin nan cewa jirgi zai tashi ƙarfe 4 da minti nawa ne ma, barista?
Ƙarfe 1 da minti 20.
Ƙarfe 4 na yamma da 'yan mintuna.
Aka ce jirgi zai tashi.
4 da minti 10.
To muka je, da muka zo muka iso airport, mun iso airport wurin ina ga ƙarfe 3 da wani abu. Muna zuwa counter, muka samu 'yan counter, muka ce to gashi nan mun zo za mu karɓi boarding pass. Sai aka ce mana ai jirgi ya tashi tun ƙarfe 1 da 'yan mintuna. Jirgi ya tashi tun ƙarfe mu koma, in ya so gobe sai mu dawo, sai su sa mu a wani jirgin. Sai na ce musu a'a, ba zai yiwu ba, muka sani ko haɗa baki aka yi da ku mun koma a harbe mu a hanya. Ai ko kifi ya ci mu sai ya amayar da mu a Abuja yau da izinin Allah. To a nan fa muka yi kaya kaya da su. To cut the story short dai, barista shi ya sai mana ticket. Har yau magana da nake maka, 'yan jirgin nan sun ki su biya mu kuɗin mu. To ba dole mu ce ana bibiyar mu ba?
Banda kiraye-kiraye da ake a waya, wannan ya kira ku ya ce abu wane ne shi akan case ɗin nan, ya kira ku, wancan ya kira ya ce kaza, wancan ya kira ya ce kaza.
Ba abin da ba ma gani. Ba abin da ba ma gani wallahi.
To Hajiya, me kiran ki na ƙarshe?
To ni abin da nake so
Ban sani ba ko bayan kiran za mu rufe ne.
Bayan kiran Hajiya ita za mu yi sallama da ita, sai mu dawo. Na edita Naziri bai yi tsokacin komai ba, kai ma kila akwai tsokacin rufewa, editor in chief shi ma kila akwai tsokacin rufewa. Na'am Hajiya.
To ni kira na na ƙarshe a nan shine ya kamata Sakkwatawa su san ciwon kansu, su kuma fahimta cewa abin da ya ci Hamdiya ba zai ƙyale su ba. Abin da ya ci Hamdiya ba zai ƙyale su ba. Gara ka mutu da ‘yanci da ka mutu a bawa.
Da ka rayu kana bawa.
Da ka rayu kana bawa, gara ka mutu da ‘yancinka. Ba abin da ya fi ‘yanci. Wannan shirin da suke ya kamata su haɗa kansu, su fito su nuna gwamnatin nan cewa ba fa za su yadda a rinka musu kisan mummuke ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina so in yi kira ga jama'a, ba wai 'yan Sokoto kawai ba. Ina so in shaida wa jama'a, in wani abu ya faru da ni ko da Abba Hikima ko da Hamdiya Sidi Sharif, to a kama gwamnan Sokoto, shine ya sa aka yi mana koma menene ya same mu. Kirana na uku, ina kira na
Na'am, ci gaba Hajiya.
Yawa, ina roƙo cewa idan akwai likita na ƙwaƙwalwa, da Allah muna neman wanda zai duba mana wannan yarinyar.
A Abuja.
Eh, kuma kirana na ƙarshe ga gwamnatin Sokoto shine su sani mu ba ma ƙin sulhu saboda muna bin koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In sun fito a yi sulhu, za mu yi sulhu. In kuma ba su fito da sulhun nan ba, duk ta inda suka fito, wallahi a shirye muke mu tunkare su, ba mu da matsala.
To Hajiya, muna matuƙar godiya da wato ziyartar mu da kika yau muka tattauna, kuma na tabbata masu saurare sun ji daga bakinki halin da aka jefa Hamdiya a ciki da wato tashin hankali kuke ciki ku kanku da kuke kusa da ita na wato irin halin da take ciki. Edita, Hajiya da
Barista, na manta ban yi godiya ga ordinary president ba.
Na'am, bismillah.
Wato duk inda kake neman, in kana neman dan aljanna a duniya, in ka samu ordinary president ka shafa fata. Mutumin nan wato a rayuwa na daɗe, kai ni a rayuwata ma ban taɓa ganin selfless human being irinsa ba wallahi. Uba ne da yake damuwa da damuwar wasu. Allah ya saka mishi da alheri.
Amin, amin. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sanya wannan a mizanin shi na kyawawan ayyukan shi, kurakuran shi kuma muna fatan Allah ya yafe masa, kuma taimakon da yake muna Allah ya ci gaba da ƙarfafa masa gwiwa wajen ci gaba da taimakawa al'umma a halin da suke ciki. Hajiya, ke kanki kin cancanci mu gode miki sosai saboda zuwan da kika yi da kuma wato jajircewar da kika yi akan wannan baiwar Allah. Edita, da Hajiya ta ba da labarin in Hamdiya ta ji ɗan ƙaramin ƙara sai ta fara gudu, ka san me ta tuna mun?
Wallahi yara maza da mata da muke kula da su a Uganda da Congo, ka san muna da wata center ce ta kula da yara da wato 'yan shekaru kaɗan waɗanda wata Boko Haram ɗin Congo take ɗiba, tana zuwa ta koya musu yaƙi, ta mai da su 'yan bindiga, kamar yadda Boko Haram dai take ɗiban 'ya'yan mutane daga ƙauyuka. Akwai wata ƙungiya da ake kira Allied Democratic Forces a nan Congo. To ai aikin da nake a Congo, fito da irin waɗannan yaran daga wannan ƙungiyar, sai kuma mu kawo su wannan santar tamu. Wato muna da psychologist, muna da likitoci, muna da komai wanda suke kula da su.
Naji.
To edita, wannan yaran za ga in suka zo bayan sun jima ma a nan, su ma za ka ga 'yan shekara 17 ne, 18, 19, 20, amma wani ya shekara 5 yana yaƙi. Akwai yaron da, edita, zai kwance maka AK-47 ya dawo ya haɗa ta, zai gaya ma ɓangarorin AK-47 10, amma bai san ɓangarorin fuskar guda biyar ba.
Fuskarsa ba zai iya gaya
Fuskarsa, in ka riƙe wannan ka ce me wannan, me wannan, amma in ka ɗauko AK-47 ka ce me wannan, zai ce abu kaza ne, me wannan abu kaza ne, me. To irin yaran abin da suke, edita, da sun ji ƙara zaka ga an fara gudu a santan nan saboda firgicin da suke ciki na zaman dajin nan. To fa irin wannan halin yanzu aka jefa Hamdiya. Kaga irin halin da waɗanda suka shekara 5, 10 a hannun 'yan Boko Haram, irin wannan aka jefa ta saboda ɗaure mata wuya da aka yi, aka yi ta dukanta, aka ɗauka ta mutu, aka jefar da ita.
Haka.
Bambancin a nan 'yan ta'adda ne suke yi, amma a Sokoto gwamnatin Sokoto ce take yi. To wannan yaran ta tuna min abin da
'Yan ta'adda masu lasisi kenan.
'Yan ta'adda masu lasisi wanda suke da kuɗin mutane. To kaga Hajiya, muna miki godiya, muna fatan ke kanki Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya duba bayan ki ke ma.
Tunda ya duba mu gaba ɗaya.
Yawwa.
Na gode sosai to.
Jajircewar da
kike. Ku gama lafiya, ni na wuce.
To madalla Hajiya, mun gode sosai.
Allah ya
Edita Naziru ya ɗan tashi. Edita Jafar, kai ne baka yi dogon tsokaci ba. Kai me zaka ce akan bayanan da ka ji daga bakin Hajiya a gurguje?
To abu ne a mai ban takaici, ka fahimta, da za ka ga shugaba mai mulki daga abubuwa da dama da ya kamata ya saka kai a kansu. Haƙƙi ne na miliyoyin mutane akan gwamna, amma sai ka ga abin baƙin ciki akan abin da bai kai ya kawo ba, bai ma kai ya zo ya zama abin da zai sa idon shi a kai ba, sai ga kuma shi wannan abin shi ya fi damuwa da shi bayan ga matsalolin jama'a. Kuma haƙƙi ne aka ɗora maka, kai kace za ka iya, kai kace kana so, zaɓen ka aka yi, mutane suka zaɓe ka suka ce suna so ka fitar da su daga ƙangin da suke ciki. Duk wanda ya ɗauki ragamar shugabanci fa sai ya yi haƙuri. Shi ya ce zai iya, so dole mutane su yi magana aka ga ya gaza. Ita ma Hamdiya abin da ta fito ta yi kenan, ba duka ta yi ba, ba makami ta ɗauka ba. Wanda suka ɗauki makami ma zama ake da su a sulhu. Balle ita da fatar baki ta fito ta ce ana kashe mutane, ta yi kwatance ta ce idan da kuma hakan ne, idan da abin ya shafi dangin gwamna, watakil da an ɗauke su, watakil ko a kai su Abuja ko a da su cikin gidan gwamnati. Su talakawa babu inda za a kai su, nan ɗin dai haka za su zauna, sun san haka ake zuwa a sace su, zama ake kullum, ko me zai faru ba a sani ba. So ya kamata shugabanni, kira ake gare su, duk mutumin da ya zo ya ce na son kujerar mulki, to kujerar mulki tana da nauyi, sai ka ji abin da baka son ka ji, sai ka ɗauki maganar da baka son ɗauka, sai ka ɗauki cin kashin da dole kana gani sai dai ka haƙuri, saboda kai ka ce kana so, nauyi ne ka ce kana so. To wannan shine kira na, ya kamata ba ma ga gwamnan shi kaɗai ba, ragowar gwamnoni ma a duba a gani. Idan mutane sun zo suna adawa, bai kamata mutum ya rufe idonsa ba, ya je ya focusing kan wasu abubuwan, ya sauke nauyin al'umma da aka ɗora masa farko, kafin ya zo yana bin wanda suka faɗi wata magana a kan shi, wanda shi personally ma ake ganin an ci zarafin shi ko wani abu. Wannan shine magana ta.
Haka. Edita, kuma da ka ce wato shi shugaba juji ne ko kuma ya ɗauko abu ne mai nauyi da dole za a yi magana a kan shi. Sai nake cewa da a ce shi Ahmad Aliyu ya zauna a aji, in malamin makaranta ne, ko ya zauna a ofis ma'aikacin gwamnati ne, ko ya tafi kasuwanci, da Hamdiya bata ma san sunan shi ba bare ta yi kwatance da shi.
Kwarai da gaske.
A nan Fashin Baki an sha ce mana mun matsa wa Buhari, muna magana akan shi, muka ce a bari in ya koma Daura. Yanzu yaushe rabon mu mun zo mun ce Buhari ya yi kaza? Ina ruwan mu da shi?
Baka ga marubucin na Shakespeare yake magana ba, ya ce, "Uneasy lies in the head that wears the crown."
Kwarai da gaske, ƙwarai.
Ka kar kai tunanin in kana shugaba sauƙi ne. Nauyi ne.
Kai baka zo ka karɓi mutane da sojojinsu da 'yan sandan su ka ce ka ji ka gani, kuma ka ce wai za ka zauna lafiya?
Kwarai da gaske.
Monitor ma a aji wanda ba shi da budget baya zama lafiya. Monitor ka karɓa na aji baka isa ka zauna lafiya ba, amma kai kana so ka karɓi gwamnatin Sokoto kawai sai dai a maka jiniya, kana tara kuɗi a account ɗinka na banki, 'ya'yanka suna wataya wasu, kila su ma 'yan uwanka ana ba su kwangiloli suna abin da suka ga dama, shikenan wai ba a isa a yi magana a kanka ba. Editor Naziru.
To ban sani ba ko network ɗina zai banni in yi magana. Na ɗan yi tafiya, so kuma na ga alamar canjin wuri da na samu kamar ya ɗan shafi network ɗina.
Na.
Eh, amma dai a gurguje ni abin da zan yi kira ga Gwamna Aliyu da ya ji tsoron Allah, kuma ya sani cewar shekara 4 yanzu aka zaɓe shi ya yi. In ya yi nasara ya sake cin zaɓe, shine zai yi shekara 8. Duk abin da zai yi a wannan shekara 8 ɗin zai yi a matsayinsa na gwamna. Da yawa an yi gwamnoni bayansa, kuma za a yi wasu inda rai da lafiya, ko da bayan mun bar duniya za a yi wasu gwamnoni bayansa. Saboda haka ya kamata ya yi abin da tarihi zai la'akari da shi a matsayin wani gwamna wanda ya yi adalci ko kuma ya kula da haƙƙin mutane ba tare da ya yi zalunci waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi ko kuma ya sa ido ko ya kau da kai lokacin da ake zaluntar masu ƙaramin ƙarfi. Wannan shine sakona. Kuma sannan kamar yadda kuka yi magana cewar idan duk lokacin da ka zo ka ce kana so ka kai shugabanci, dole ka ɗauki nauyin abin da zai biyo baya. Inda misali a Kano yake misali, ko wasu jihohi makamantan wannan inda ake da ƙarfin faɗa a ji, mutane masu suke da ra'ayin faɗa a wato dama ta faɗa albarkacin bakinsu, da gaskiya zai yi mamaki a ƙwarai kuwa, because in kana gwamna a Kano, ko wanda suka yi a baya ko wanda suke yin za su gaya ma, ko ma wanda suke opposition, in ka ce sai ka duk abin da wani ya faɗa a kanka sai ka ɗau mataki, so sai ka kama garin gaba ɗaya. Duk da ba wai ina goyon bayan irin maganganun da ake shiga ake a rediyo da ɓata lokacin da ake yi akan abubuwan siyasa marasa mahimmanci ba a Kano, amma dai ina la'akari da damar da faɗar albarkacin baki da ake da ita da kuma hankalin shugabanni. To saboda haka muna fatan dan Allah dan Annabi ya duba ya gani, ya tabbata an yi wa wannan mata adalci da kuma sauran al'umma gaba ɗaya ba tare da an ci zarafin wani ba. Idan gwamnati ba za ta iya janye hannunta daga wannan case ba, to ta tabbata an yi adalci. Amma dai ni kira na personally shine gwamnati ta janye hannunta daga wannan case, a janye wannan ƙara domin a shigar da a ba wannan yarinya dama ta je ta kula da lafiyarta. Abubuwan da aka yi mata ya isa. Ko alkali ya yanke mata hukunci ya same ta da laifi, hukuncin ba zai yi tasirin abin da aka riga aka yi mata ba yanzu.
Kwarai kuwa. Ai wato ba sa ɗaukar darasi ne wallahi. Sai kaga gwamna ya gama ƙasaita shi, ya gama komai, amma EFCC kawai sai ga yana zilliya, an neme shi an rasa.
Ya zilliya, sai ga yana kuka a national television, a NTA za a kuma shi yana kuka.
Ba wannan ba ne ji yana kuri yana kaza kaza kaza, ba a ɗauka, ba sa ganin wane ya ƙare. A riƙa duba wannan.
Edita, da ka faɗi wannan sai na tuna labarai guda biyu da zan yi su a gurguje. Akwai wani tsohon gwamna a Kano. Ya yi gwamna a Kano, edita, in ya je ganin gwamnan Yobe sai ya yi awa 3 yana jira a reception. Ya gama jira a ce mai ya je sai gobe ya da, sai ya kwana 3 a Damaturu yana neman gano gwamna, bai samu ya gan shi ba. Akwai wani gwamna na? Ya yi gwamna a Kano ma, ya yi gwamnan a Kano ma, ya yi gwamnan. Barista, akwai wani gwamna shi ma arewa da ya kasaita, edita, shekara 8 ya yana mulki. Na yi masa wata shari'a, wallahi janareton gidan shi baya iya
Masu kallo da sauraron mu, in aka ce gwamna ana nufin zai iya zama na soja ko na farar hula.
A gwamnan farar hula nake fara, edita, saboda mai na farar hula ne, tenure yayi.
Na'am.
Akwai gwamnan da na yi wa shari'a, shekara 8 yayi yana gwamna a wata jiha arewa. Wallahi edita, sai da aka kai ba a yi shekara 8 da saukan shi baya iya tada janareton gidan shi.
Ƙwarai kuwa, akwai su da yawa.
To in kuma ma fa kayi ƙasaitar, edita, mu ɗauka ma da dukiyar taka da komai, rana ɗaya fa za a turo mala'ikan cire rai ya zare ranka, a cikin awa 3 za ka fara wari.
To akwai wani gwamnan shi ma a jihohin arewa nan ne, shi ma ya sauka, Bulama. Lokacin da yana kan mulki, in ka ga ƙasaitar da aka yi. Amma na gaya maka wallahi, abin nan takardar kwangila suka je ya yi faking, wai gashi yana da aiki, ya je karɓi kuɗi miliyan 20 a hannun, akan miliyan 20.
Miliyan 20.
Eh, aka kai shi EFCC. EFCC da ina ga wata ƙyale case ɗin na aka ƙyale shi, ko a ga irin wata ko ya nemo, maybe ya nemo 20.
An tausaya masa.
Miliyan 20.
Kaji ko barista Abba yake maza yake wata miliyan
Ba
A akara wakalla, akara wakalla.
Ala ala ba ai.
Wallahi kawai kunna mun wuta.
Barista, mu dawo kanka ga gintse saboda muna da sauran maudu'ai guda biyu. Me za ka ce a ƙarshe akan maganganun da Hajiya ta yi da kuma tattaunawa nan na Sokoto?
Wallahi duk an yi mangan da za a yi gaskiya. Na ga an tafi wurin minti 50 kawai. Ina son ɗora ƙari kaɗan akan abin da edita Nazir ya faɗa. Shi ya yi kira ga wato iya gwamna, ni ko ina son ka ban in faɗaɗa kiran ya zama ga manyan Sakkwatan. Duk da an ce kamar ita wannan gwamnatin yanzu daga shi wa muku sai wannan ne suke abubuwan su misali. Amma ba zai yiwu a ce haka ba ne maganar gaskiya. Dole akwai manya a gari, dole akwai mutane da in suka haɗa kansu sun isa magana, dole kuma in suka ce ayi ayi. So ba wai akan case ɗin Hamdiya muke kira ba. Ni magana gaskiya ni bana yin kira akan ayi wani abu, ni nake mata shari'a. So amma dai ina kira akan lallai abubuwan da suke fara daga cikin Sakkwatan masu tada hankali ne, na yanda aka yi wato shaƙe jama'a, aka na su yin magana, ba yanci, ba ino walwala, kowa a tsorace yake. Akwai wani bidiyo da ɗan Bello ya yi akan wannan maganar. Ka san a TikTok wannan bidiyon wurin mutum miliyan 2 suka kalle shi a cikin awa 48. To wannan bidiyon a Sokoto akwai wanda ya bugo min waya ya ce min wallahi tallahi ba ma zai iya sharing bidiyon ba shi, saboda yana tsoron in ya sharing bidiyon ma wani tashin hankali ne.
Kaji.
To tell you how scared people are. Jama'a suna tsoron sabgan nan sosai. So kamar yadda manyan Sokoton nan suke ta ƙoƙarin kyauta wa ƴaƴayensu da sauransu, to su tuna cewa ita ma Hamdiya ya ce, akalla in ba nemo mata aiki ba ko an sa ta wani abu, akalla to a laddafa mata dai, a bata ilimi, a bata abubuwan da za a bata.
In ma ba za a yi wannan ba, a daina neman ranta.
A ƙyale ta saboda Allah, a ƙyale ta mata ji da abinta ma.
Eh, to gaga barista, ni ma sai in gintse da irin kiraye kirayen ku. Ina ganin wato dai wasu ba za su sani ba, amma yanzu Abu Anas, shugaban Lakurawa, yana nan, edita, tsakanin shi da Balle, ƙaramar hukumar helkwatar ƙaramar hukumar Gudu, da camp ɗin da Abu Anas yake shugaban Lakurawa, kilomita 18 ne. Amma gwamna bai yi Security Council meeting akan Abu Anas da 'yan Lakurawa sama da 1000 da suka je suka mamaye dazuka a Sokoto suke cin karensu babu babbaka ba, ya zo yana yi akan Hamdiya. Wato za a ga cewa kenan a Najeriya, edita, wanda fa wai yake yaƙi yake kashe mutane da bindiga, 'yan siyasa ba shi suka damu da shi ba. Kai da za ka ɗau biro ka yi rubutu akan ana kisan kai ne abin hara.
Sosai kuwa.
Wanda suke wa 'ya'yan mutane fyaɗe a Sokoto suna cin zarafinsu, wai ba a Sokoto ne ake da sauran ɓangarori ake ɗiban 'ya'yan mutane ana fyaɗe, amma wato wanda yake fyaɗen ba shi gwamnan Sokoto ya damu su gwamnan Sokoto ba, wanda yake cewa ana fyaɗe a hana fyaɗe shine abin damuwa. Ƙauyen nan da muke magana inda ita Hamdiya ta je, barista, sama da hari 10 aka kai musu, gwamna ko ta'aziyya bai kai musu ba. Amma ba wanda suke kai harin su ne abin damuwar gwamna ba, wanda zai je ya ce ana kawo hari nan, dan Allah a magance kai harin nan. Wannan abin kunya ne, abin takaici ne. Kuma kuɗin mutanen Sokoto da yake kashewa a kan Hamdiyan nan, ko gurin meeting, ko gurin kaza, ko gurin kaza, wallahi gobe kiyama sai Allah ya tambaye shi, kuma ba wata hujja da zai gabatar gaba ga Allah. Abu na ƙarshe, na ga wani SA ɗin shi akan strategic communication, bai riƙe sunan shi ba, ya yi sharing wani abu da na wato da na ce za mu yi tattauna da Hajiya Zainab, sai ya yi sharing wai yana cewa wai ai su ba a ba su dama ba. Mun ba ku dama.
Ba
wanda zai iya kare abin da ake wa Hamdiya da kuma kama karyan da ake a Sokoto, dan ana ba shi 200,000 ko 300,000 a wata, ya zo ya kare.
Fashin baki a buɗe yake. Editor in chief, ba akwai wanda ya ce jami'in gwamnatin Sokoto ne ya tuntuɓe ka makonni 3 ma da suka wuce, muka ce ya shigo, ya kasa shigowa ba?
Sosai kuwa, hakika.
Ha! Ku shigo in za ku iya shigowa ku kare, ku shigo ku kare. In kuma ba za ku iya shigowa ku kare ba, ku yi fashin bakin ku na jihar Sokoto, na gwamnan jihar Sokoto ku kare. Allah ya sauke. Wannan dai abin kunya ne, abin takaici ne. Kuma yau in gwamna ya kaɗa Hamdiya a kotu ma, ya ce ya kaɗa wa?
Wallahi tallahi.
Ya ce ya kaɗa wa? Allah ya sauke.